الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Asabar, kwanan wata 28 ga watan 1, shekara ta 1441, wanda ya dace da 28 ga watan 9, shekara ta 2019 a lissafin Turawa. Muna darasi na 37 a cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Alkaba'ir na Imam Zahabi. Har yanzu dai muna kan kabira, babban zunubi na 26, wanda shine az-zulm, zalunci. Idan kuna biye da mu, mun ɗan yi nisa a cikin babin. Mun zo fasali da yake magana akan misalai na zalunci da shi malami ya kawo. Yace: wa min adh-dhulmi an yadhlima al-mar'atu ko an yuzlama al-mar'atu haqqaha min sadaqiha wa nafaqatiha wa kiswatiha, wa huwa dakhilun fi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: لي الواجد ظلم يحل إرضه وعقوبته وإرضه وعقوبته. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: يؤخذ بيد العبد أو الأمة يوم القيامة فينادي به على رؤوس الخلائق: هذا فلان ابن فلان، من كان له عليه حق فليأته إلى حقه. قال: فتفرح المرأة أن يكون لها حق على أبيها وأخيها أو زوجها. ثم قرأ: فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. قال: فيغفر الله من حقه ما شاء ولا يغفر من حقوق الناس شيئا. وينصب العبد للناس، ثم يقول الله تعالى لأصحاب الحقوق: ائتوا إلى حقوقكم. قال: فيقول الله تعالى للملائكة: خذوا من أعماله الصالحة فأعطوا كل ذي حق حقه بقدر طلبته. وإن كان وليا لله وفضل له مثقال ذرة ضاعفها الله تعالى له حتى يدخله الجنة بها. وإن كان عبدا شقيا ولم يفضل له شيء فتقول الملائكة: ربنا فنيت حسناته وبقي طالبوه. فيقول الله تعالى: خذوا من سيئاتهم فأضيفوها إلى سيئاته. ثم صك له صكا إلى النار. ويؤيد ذلك ما تقدم من قول النبي صلى الله عليه وسلم: أتدرون من المفلس؟ فذكر أن المفلس من أمته من يأتي يوم القيامة بصلاة وزكاة وصيام، ويأتي وقد شتم هذا وضرب هذا وأخذ مال هذا، فيؤخذ لهذا من حسناته ولهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أو قبل أن يقضي ما عليه أخذ من خطاياهم وأخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. Wannan fasali yana magana ne akan nau'i na zalunci wanda Allah ya tsoratar kada mutum ya fada cikinsa. Allah ya kiyaye. Ya ce yana daga cikin zalunci mutum ya zalunci matarsa, ya shiga hakkinta, ko dai sadaki ko ciyarwa Ko suturtarwa, yi mata sutura. Malam ya kawo misalai guda uku a babin misali ne, amma ba su kaɗai ba ne ake zaluntar mata da shi. Ya ce ya shiga cikin faɗinsa a hadisi a ingantacce, Hafiz Ibn Hajar ya kawo cikin Bulughul Maram: layyul wajidi zulmun yuhillu irdahu wa uqubatahu. Taurin bashin wanda yake da shi da ake binsa wani hakki, ya ƙi ya biya hakkin nan akan kari, wannan yana halatta a ci mutuncinsa, a yi masa hukuma. Abinda ake nufi, bari mu ɗauke shi a misali na bashi. Wani kana bin sa kuɗi ₦200,000, yana da hali ba bashi da hali ba, maimakon ya biya ka kuɗinka a kan kari da kaurinsu, idan kun haɗu sai ya ɗauko 750 ya baka, ce rubuta, ya mun rage. 200,000 kake ba. Ko ya ce ga 2,500 rubuta, ka zo neman bashi ya biya ka kuɗinka, sai ya baka 2,500 ya ce ka rubuta. A to ba a biya ka ba, ai an biya. Wannan layyul wajib, ba wai bai da shi ba ne ba fa malam, yana da shi. To wannan idan alkali ya kama shi a shari'a, ya halatta a ci mutuncinsa dan ya biya kuɗin, sannan a yi masa hukuma. Ya za mu dora shi akan harkar mace? Namijin da yake da hali, yake da ikon ya taimaki matarsa, sai ya zama matsalan mutum, mugu marowaci, baya bayarwa, ya matse, baya taimakawa. Yarinyar nan da ka je ka auro ta, ka ɗauko ta, ka kawo ta gidanka, ka raba ta da ubanta da iyayenta da yan uwanta da danginta, ka ɗauko mutum ka ajiye shi a gida, ka rufe shi a gida, kuma ya zo maka da bukatunsa wanda kuma kana da hali za ka iya yi, sai mutum ya rinka mu'amala. Wannan zulm. Misali, yana da halin ya sai mata shinkafa kwano ɗaya ko in ce buhu guda, haka kurin dan ƙeta sai ya sa a rinka sayo shinkafa gwangwani gwangwani. Yau me zai ishe ku ne? Sai ta sha gwangwani ɗaya ma ko gwangwani biyu ya ishe su abincin rana. Ba zai iya sayan kwano ɗaya ba, kuma yana da hali. Hakan ma da ƙyar zai ba da kuɗin gwangwani ɗaya. Layyul wajib ne wannan. Dan nauyi ne ake bin sa bai biya ba. Duk wanda ya karɓi hakkin mutane ya ƙi ya biya su, yana musu mugunta, kada ya taɓa cewa wannan abin da yake daidai ne kuma Allah zai ƙyale shi. A akwai hukunci a kan shi. Zalunci da ake wa mata yana da yawa. Sadaki, akwai wanda zai hana sadaki, ya ce bashi ne amma ba zai biya ba. Kwanan nan na yi wani kes na wata mata da ta kira ni cewa mijinta bashin da sadakin da ya aure ta a bashi ne, har ɗaura aure ya yi alkawari cewa zai biya. Ta yi ta bin sai ba ta sadakin nan, lokacin ya biya din ya yi, ya ƙi ya biya. A taƙaice dai har suka haihu, a taƙaice dai har wani abu ya shiga tsakaninsu, yanzu ya ma sake ta kuma bai biya sadakin ba. Kuma yana da shi ba bai da shi ba. To ana iya cutar mata akan sadakinsu ko ciyarwa. Mutum ya bar iyalinsa cikin yunwa. Shi yana zuwa kasuwa kullum, yana da mai abincinsa da take kawo masa da rabin kaza. Kasuwa yake, ko da ciniki ko ba ciniki, alkawari ne wannan girkin zai ɗebe shi. Za a kawo masa abincinsa mai kyau da rabin kaza, lemonsa a gefe. Kuma duk inda yamma ta yi, duk inda ya share ƙarfe 4:30 zuwa 5, akwai mai balangu da yake zagayowa, zai sa ya yanka na 1,500 ya ci, ya ba wa yaransa na shago. Amma a gidansa ya bar iyalinsa da fara da mai. A gidansa ya bar iyalinsa suna jika garin kwaki, ko kuma ya ce su yi haƙuri, kasuwa ba ciniki, kasuwa ba ciniki, amma kuma kullum sai ya ci abinci da kaza.
A wannan nake so na ce da ku, da yawa daga cikin 'yan kasuwanmu yau, inda za ku duba abin da suke ci a kasuwarsu da abin da suke bari a gidajensu, to wasu wallahi a kiyama ba za su kai labari ba. Ko a ofis ɗin gwamnati, abincinka mai kyau kake turawa wajen masu abinci. Wani lokaci a kawo maka naman ganda, a kawo maka kawale a abincinka, wani lokacin a kawo maka fate-fate tare da abin nan farfesun kaza, wani lokacin farfesun kayan ciki. A ofis ne ana kawo ma, amma tsakaninka da Allah a gidanka mai kamar shi yasa za ka gan shi a ƙoshe bulbul, hankalinsa a kwance, saboda kullum yana cin abinci mai kyau a kasuwa, amma iyalinsa suna cikin talauci da wahala. Duka wannan yana cikin zaluncin da Allah zai kama. Bari ku ji hadisin da aka kawo. Ta zubawa ko in ya tsare ku ta zubawa. Wallahi a gigice nake ne wallahi, in ba ruwa ba abin da zai bani sai ce. Da suna ɗan kawo shayi mai ɗan dama dama, yanzu sun daina kawo. Ina jin kun daina ba da taimako ne wataƙila. Ka san Gadon Kai zuwa nan akwai nisa. Gosulan mota ma yake ka tashi hankali. Wani zai ce, "Tab, malamin nan yadda aka yi yau da rana mai maiko ya ci." Kun fahimci wannan? Galibin ku ba ku da mata, bari ƙara gaba kawai. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: يؤخذ بيد العبد أو الأمة يوم القيامة. A ranar tashin alƙiyama za a riƙe hannun bawa ko baiwa. Riƙewa za a yi. Za a yi kira a gaban halittu gabaki ɗaya. Sai a ce, "Ya wane ɗan wane jikan wane." A riƙe mutum ko a riƙe mace ko namiji. Sai a zo gaban halitta gaba ɗaya. Ce, "Ga wane ɗan wane, ga wane ɗan wane, jikan wane," kowa ya gan shi. Duk wanda ya san yana da hakki a kansa, ya zo ya ƙwaci hakkinsa. Duk wanda ya san kuma ya ci hakkin wani, to ya zo ya kawo hakkin wani da ya ci a duniya, ya dawo masa da shi yau. Imam Zahabi ya ce, malamai suka ce a lokacin sai mace sai ta yi farin ciki, mace fa sai ta ji ɗan dama dama dan ta taho da kaya da nauyi a kanta ita ma, cewa a ai ko ina bin babana haƙƙi ko ina bin ɗan uwana ko kuma mijina. Tunda an ce yau za a biya haƙƙi, bari in je ko za a biya ni haƙƙi. Kun san me yasa Imam Zahabi ya kawo wannan magana? Dan ana shiga haƙƙin mata, iyaye maza suna shiga haƙƙin 'ya'yansu mata, ko kuma ɗan uwa yakan iya shiga haƙƙin 'yar uwarsa mace, uwa uba kuma miji kam yana shiga haƙƙin matarsa. Kaga wallahi idan za a yi maka hisabi akan kai da matarka kawai, a ɗauko littafinka da kai da matarka, zaman da kuka yi, hakkokinta akan da ka biya, akwai tashin hankali a ciki. Haka ita ma kuma inda za a bincike ta hakkinka a kanta. Kawai sai Allah ya ce a karanta wannan ayar, kuma annabi ya karanta wannan ayar: "Fala ansaba bainahum yawma idin wala yatasaalun." Abdullahi dan Mas'ud ya ce, Allah ya ce a ranar kiyama babu dangantaka a tsakani, ba wani magana wai yayana ne, a ƙanin babana ne, a mamata ce, a mijina ne, a wani sirikina ne, a wani wane ne, wani dangina ne. Fala ansaba bainahum yawma idin. Kuma ba wanda yake tambayar wani wai abokinsa ko dan uwansa ko babansa ko ina matata, ina babana, Ina ƙanina, ina ɗan uwana, ina abokina? Wallahi ba a tambaya ba. Ba ruwan kowa da kowa. Wato mantawa muke ne malam. Tun daga mutuwa Allah yana nuna mana wani abu. Idan yanzu ka zo mutuwa ba, kai dai za ka mutu. Abinda nake nufi, idan ka mutun nan, kai kai kaɗai ka san ka mutu. Kai kai kaɗai za a ɗauke ka a kai ka kabarinka. A raba ka da babanka, a raba ka da mahaifiyarka, a raba ka da ƙannenka da yayyenka, a raba ka da matarka, duk wani wanda yake da alaƙa da kai, a raba ka da shi. Kuma abun mamaki, babu wanda zai maka wai kara ko wani karamci ya ce bari ya zo a binne ku tare a kabarin. Kaddara a ce ɗanka da ka haifa, ɗanka gangan kamar jikinka ne. To wannan kaɗai a kai mu a je a jefa mu a wannan dajin, a binne mu a can wa a bar mu, yana fassara maka fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Duk inda ka kai ga son mutum, tsakaninka da shi mutuwa. Idan ya mutu ya tafi. Ƙaunar da take iya bin sa taka, ka raka shi da addu'a. In an ci sa'a ka tuno shi. Dan wallahi malam, wani abokin ko wani dan uwan ko wani in ya mutu, in aka ɗebi shekaru ko watanni, manta da wannan shi ake. Sai ka ce, "Oh, wallahi dan wani," yanzu ka tuno shi. Amma a sallar ka ta jiya, a sallar ka ta zuwa, addu'ar ka ba ta shi. Kai da nake gaya maka, zai iya yiwa ƴan uwanka, abokananka su manta da kai. Na sha gaya mana, nawa ne ‘ya'ya suke kai iyayensu kabari su binne su, shekara ɗaya ba za ta yi ba ka manta kabarin babanka. Ka manta ina ka binne shi wallahi. Saboda an binne mutane da yawa, kuma ba zuwa kabarin kake yi ba, ka je ka ta nema, ka manta shi kenan babanka. To na, ba ka manta na babanka ba, to kai ma ɗanka zai manta naka. Fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Za a tsayar da kowa ranar tashin alkiyama. Za a yi kira duk wani mai haƙƙi akan wani ya zo ya karɓa haƙƙinsa. Shi yasa duk wanda yake gadara yana cutar mutane, ya iya zalunci, ya iya makirci, ya iya ha'inci, ko ka ba shi lokaci ku je kiyama, wallahi sai ya tsaya da kansa, sai ya neme ka ya baki haƙƙinka. Karatun nan da za mu yi ba shi da, ba zan ce ba shi da daɗi ba, shi yana da tsoro, abun tsoro a cikin wannan. Ya hau mota, ka riƙe masa canji, an manta shekara 20, shekara 10, naira 250, ka manta, za ka biya ta a kiyama. Yana bin ka bashi, bai tambaye ka ba, ka yi shiru, kana ganin lokaci ya ƙure, za ka tsaya da kai da shi ran tashin kiyama, ka ɗebi ladan ka bashi. Ma'aikata ce ta haɗa ku, aikin gwamnati ko kamfani ko wani abu, hakkinsa ya biyo ta wajen ka, ka kurmushe, ka cinye, kana ganin sa bai sani ba, ka ci ka more, hankalinka a kwance, wallahi sai ka biya shi. Ina wanda ake zuwa ana musu murna suna cin albarkacin ofis. Mutum yana ofis yana samun abun duniya, abun duniya hakkin mutane yake sa. Ya cuci ma'aikatar, ya cuci ma'aikatan. A gan shi bulbul, saka rigar da ya ga dama, ya hau motar da ya ga dama, ya yi ta siye-siye, ya gina gida, ya yi komai da komai, ana facaka da kuɗi. Akwai ranar ƙin dillanci. Ba mutuwa ba ma, ranar da aka kwantar da kai a gadon asibiti kawai, aka ɗora maka wani bala'i na wani ciwo, ya ishe ka tashi hankali. Kuma Akwai mutanen da in ka cuce su, ka gama cutar su, lokaci ya ƙure, baka san ina suke ba. Kwanaki can wata mata ta bugo mun waya daga Egypt, ta bugo mun waya. Ta ce, "Malam, na ji wani wa'azin ka kake magana akan haƙƙi da wani." Wallahi malam, mun taɓa zama a wani guri, muka ɗauki ɗan aiki. Nan ɗan aikin, ina jin dai kamar na zalunce shi kuɗin albashinsa na wata guda, ban biya shi ba. Mai aiki ne a gida. Abu na biyu, arne ne. Wani dalili ya sa muka kore shi, biya shi haƙƙinsa ba. Sannan kuma shekarun sun daɗe. Yanzu na sa a neme shi, ba wanda ya san shi, ba a san ina yake ba. Kuma kuɗin nan sun kai kaza. Gashi ina so ni dai zan biya, ba na so mutu da haƙƙin wannan mutum. Ya zan yi? Aka nemi mutumin nan sama da ƙasa, danginsa, ƴan uwansa, garinsu ba a san garinsu ba. Akwai wani mai gidansa ba a sani, an nemi mutumin nan an rasa. Ga kuma hakkin ana so a biya, an kasa, ya rasa. To akwai wanda za ka cuce shi, ka neme shi ma ka biya shi hakkin a duniya ma ba ka same shi. Lokaci ya ƙure. Mu ji tsoron Allah, mu kyautata alaƙar mu da mutane. Duk abin da za ka yi a rayuwa, na sha gaya muku a wannan babin na zalunci muke magana. Ka yi ƙoƙari kafin wannan rana ta zo, kar ka bari ka mutu da haƙƙin. Ko ma me za a yi a duniya, kada ka bari ka mutu da haƙƙin wani. Kuma wallahi akwai matsala. To sai me zai faru? Shi Allah zai ce ni nawa haƙƙin, shi ma Allah zai zo ce ni ma ina da haƙƙi akan bawa. Ni nawa haƙƙin na yafe kaza, na yafe kaza, na yafe kaza, na yafe kaza. Amma haƙƙin mutane ni ba zan iya yafe haƙƙin mutane ba. Allah zai ce ba zan yafe haƙƙin mutane ba. Ka je ka nemo su su yafe maka. Wala yakunu min huquqin nasi shay'an. Ni nawa, Allah zai ce nawa ni na yafe ma. Amma haƙƙin mutanen ka da ka taho da shi daga duniya, ni ba zan yafe. Fa yansibu al-abdu lin-nas, sai a kafa mutum yadda ka san za a kafa tuta, sai a kafe shi, a fitar da shi fili. ثم يقول الله تبارك وتعالى لأصحاب الحقوق, sai Allah ya ce wa masu haƙoƙi, duk wani wanda ya san yana bin wani haƙƙi, wannan fa kowa sai an masa, duk wanda ya tafi da haƙƙin mutane a kai sai an masa wannan abu. Utu ila huquqikum, ku taho, ku taho, ku taho, ku zo ku karɓa haƙƙin. Jama'a, wannan fa tun kafin a shiga wuta a shiga aljanna ne. Dan ana gama wannan labarin to sai ko wuta ko aljanna. Utu ila huquqikum. Ɗazu nan na gwada wani wasu bayan Allah, wata mu'amala ta haɗa mu da su na wani abu. Kai ta ɗauke mu wani abu, suna ɗaukewa, ina gani, ina gani, ina gani, ina shiru. Sai yau ɗin nan sai na ce bari in kafa tabbas. Na ɗauki wasu kuɗi sai na ajiye su a wani don in tabbatar, samu garanti. Na ba su. Na ba da wuri. Insha Allah ina zuwa ina dawowa. Na duba wannan wurin, sai na ga wannan abun babu shi. Kuma daman lokaci mai tsawo ina zargin wannan abu. Sai na kira su. Sai na ce to an ɗauki kaza, an ɗauki kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ina ba da shawara a dawo da wannan abun yau. Idan ba a dawo da shi ba kuma, to daga yau mun rabu. Kuma insha Allah za mu haɗu a Darus Salam, za a biya ni haƙƙi.
Ba wani magana, a dawo da shi magana ta mutu ko kuma mu haɗu a Darus Salam. Saboda akan gaba aka yi abu. Daman dan na kore wa kaina shakka ne akan abu, kuma na tabbatar. Wallahi tallahi wallahi ba kaza ba ne, wallahi kaza ce a kuma ba. Na san dai babu wani aljanin da zai zo ɗauki wannan abu. Aljani dai. Tun da gefen gurin duk Qur'ani ne da littafin addini. Sai shaidani na mutane. Wato tausayin da na yi, sai nake ce yanzu mutum zai iya sa hannunsa ya ɗauki kayan da ba nasa ba. Ka ɗauka yau, gobe ka dawo ka daɗa ɗauka, ka ɗauka yau, gobe ka dawo ka daɗa ɗauka, ka daɗa ɗauka. Ka yi kwanta kuma ka yi bacci. Ka kwanta ka yi bacci ka ci hakkin wani. Na sha faɗa na cewa anya wasu sun yadda akwai tashin kiyama kuwa? Anya sun yadda? Ku zo ku karɓi hakkinku. Allah zai ce wa mala'iku, khudhu min a'mali salihah, min a'malihi salihah, fa'utu fa'atu kulli dhi haqqin haqqahu bi qadri talabatihi. Idan aka zo ya biya hakkin bai zai iya biya ba, Allah zai ce mala'iku to ku zo ku buɗe littafin sa, duk wani aiki na alheri da ya mai kyau ku ɗiba ku biya waɗanda suke bin sa haƙƙi. Ku ɗebi aikinsa mai kyau, kowa ya faɗi abin da yake buƙata da yake bin wani na haƙƙi, ku ba su, a ba su sallarka, a ba su karatun Ƙur'ani. Duk wanda ka zalunce shi ya ce ma Allah ya isa, to ko Allah fa ya isa. Ko akwai wanda ya isa ya ce Allah bai isa ba? Ai ya kai matuƙa wurin ƙara, kotun ƙarshe ya kai. Allah ya isa, ma'ana Allah ne ya isa ya bi min kadin abin da aka yi min ba daidai ba. Shikenan za a yi ta ɗiban ayyukan alherin ka ana ta bashi. Allah cikin hikima irin tasa, wannan tsautsayin zai iya faɗa wa mutumin kirki waliyin Allah ba. Haka ne? Waye kuɓuta a cikin mu da hakkin wani? Mai ibada, mai tsoron Allah, mai kusantar Allah ma zai iya yiwa ya wayi gari, wataƙila ‘ya'yansa suna bin sa haƙƙi, wataƙila matarsa tana bin sa haƙƙi, wataƙila, wataƙila. To shine malam yake cewa fa in kana waliyan lillah wa fadla lahu mithqala dharra da'afa Allah ta'ala lahu hatta yudkhilahu al-jannata biha. Idan wannan bawan Allah waliyin Allah ne, bawan Allah ne, mumini na ƙwarai, salihin bawa, kuma aka samu matsala akwai haƙoƙin mutane a kansa, duk an ɗebe ayyukan alherin nasa na ibada gabaki ɗaya. Ya za a gane waliyi ne? Za a ga ya je da ibadu da yawa, ya je da salloli da yawa na nafila, ya yi ta nafila a duniya, ya yi karatun Qur'ani da yawa, ya yi salatin annabi da yawa, ya yi azumin nafila da yawa, ya yi sadaka da yawa, ya yi, ya yi, ya yi, ya yi da yawa, amma ya je da nauyin mutane. In waliyin Allah ne, bawan Allah, Allah sai ya tausaya masa, sai a ga cewa gaba ɗaya an yashe shi, ba abin da aka bar masa aiki bai wuce misƙala zarra ba aka bar masa. Sai Allah ya ce ku kawo wannan aikin nasa, ni kuma zan masa aiki. Sai ya ninninka masa wannan misƙala zarra ɗin, a ta maimaitawa, a ta multiplying, a ta doubling ɗinsa, a ta multiplying. Allah ce ku ta ninninka ladan, a ta ninninka, sai har in an ninninka ladan nan ya wuce zunubin da yake da shi, da zai iya shigar da shi aljanna, sai Allah ce ku sa shi aljanna. Amma kun ji an ce fa in kana waliyan lillah. Na'am, ya je da ibadu da yawa, amma ya je akwai haƙƙi na al'umma a kan shi. Allah in ya ga dama sai masa. Da'afa Allah ta'ala lahu hatta yudkhilahu Allahu aljanna biha. To amma idan kana abdan shaqiyyan, in dan wuta ne fa, mutumin banza ne da ban fasiki, walam yafdul lahu shay'un, ba abun da ya saura masa. Mala'iku za su ce rabbana faniyat hasanatuhu wa baqiya talibuhu. Ya Allah, kyawawan ayyukansa sun kare, ga masu bin bashi kuma suna layi.
Faniyat hasanatu, kyawawan ayyukan sun kare. Allah sai ya ce, khudhu min sayyi'atihim, ku ɗiba daga cikin munanan ayyukansu, fa adifuha ila sayyi'atihim, ku jibga masa akan munanan ayyukansa, ku ɗebo zinarsu, satarsu, zaluncinsu. Wani ya yi zina, ya yi sata, ya yi zalunci, amma yana banka haƙƙi, sai a ɗebo zunubinsa sai a lafka maka akan naka. Kawai sai dai ya ji an saka shi a cikin wutar jahannama, a jefa shi a cikin jahannama. Wannan maganar Ibn Jarir ya rawaito ta da Abu Nu'aym sun rawaito wannan magana. Imam Zahabi ya ce abin da yake ƙarfafa wannan, abin da ya zo a hadisi, a tadruna man al-muflis, ko kun san waye matsiyaci? Fa zukira, sai aka ambata cewa annal muflisa min ummatihi, matsiyaci a cikin al'umma annabi, man yati yawmal qiyamati, wanda zai zo a kiyama, bi salatin wa zakatin wa siyamin, da sallah da zakka da azumi, yayi sallah, yayi zakka, yayi azumi, wa ya'ti, amma zai zo, wa qad shatama hada wa daraba hada, ya zagi wancan, ya daki wancan, wa akhadha mala hada, ya karɓi dukiyar wancan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, muna tuba. Fa yu'khadhu li hada min hasanati, sai a zo saboda wani yana bin sa haƙƙi, sai a ɗauki kyawawan ayyukansa a ba wancan. Wa li hada min hasanati, a daɗa ɗiban ayyukansa na kyau a ba wancan. Qabla an yaqdiya ma alayhi. Fa in fatiyat hasanatu, idan kyawawan ayyukan nasu suka kare kafin ya gama biyan abin da ke kansa na haƙoƙin mutane, ukhidha min khatayahum, sai a ɗebi zunubansu da laifukansu, fa turiyat alaihi, sai a zo a zuba masa, a watsa masa, summa turiya fin nar, sannan sai a je a afka shi a cikin wuta. Kun ji wannan gaba? To sai na biyu, wa min az-zulmi an yasta'jira ajiran aw insanan fi amalin wala yudhi'u ujratahu. Allah ka kiyaye. Yana daga cikin zalunci, yana cikin zalunci mutum ya je ya kama da shi ba. Ka ɗauki mai aiki, ka sa shi ya yi aiki, talaka miskini mabukaci, ka sa shi ya yi aiki. Au insanan fi amal, ko wani mutum ya maka wani aiki, fenti ne, kafinta ne, magini ne, malamin makaranta ne, tonar rijiya yake yi, yasar kwata yake yi, shara yake yi, a kasuwa ne ka ɗauke shi aiki, ofishin gwamnati ne, a'a wani kamfani ne, a'a menene, ka ɗauki mutum aiki ka ƙi ka bashi kuɗin aiki. Ko almajirin gidanka ne ba, almajiri allazi wahidin iya ba ana ɗaukansa suna aiki a gidaje ba, ka cinye masa kuɗinsa ka ƙi ka biya shi. Ko shara yake mu lokacin biya ya ka ƙi ka biya shi. Lima thabata fi sahih al-Bukhari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya zo a cikin sahih Bukhari, manzo Allah yana cewa mutane guda uku zan yi jayayya da su ranar tashi alkiyama, salasatun ana khasmuhum yawm alqiyama. To duk wanda ku na yi jayayya da shi sai na kada shi. Man kuntu khasmuhu khasamtu. Rajulun u'tiya bi thumma qadar, wani mutum ne da aka bashi abu dan ne sai ya yaudara. Ka zo ka nemi aure dan Allah aka baka, kai yaudara, Allah annabi sai yayi jayayya da ka zo ka nemi taimakon wani abu aka taimaka ma, shi mai yaudari ne kai, wallahi sai ka yi jayayya da annabi ran tashin kiyama. Don Allah a taimaka mun da aiki, ba da aiki, suka yi maka hanya aka sama maka aiki, sai ka je kai yaudara a cikin kuɗin. Kamar yadda ake ne yanzu aiki, mutum yana cikin rana, yana cikin wahala, ka jawo shi ka matso da shi kusa da kai, sai ya ɗauki gatari da diga ya fara sare ka, kai zai fara kwantarwa tukunna. Abin da yake faruwa kenan, shi yasa yanzu mutane ake ganin ba sa son su taimaka ɗan uwansu, Saboda kana jawo shi gaba, to kai zai fara yaƙa. Wani ya gaya mu, ya ce wallahi ba taimako ne ba ya so ba, amma wa zai taimaka wa? In yaro ne ka ɗauko shi ka kawo shi kasuwa, ya ga kana da jari mai ƙarfi, to ya fara yin baƙin ciki da kai. Yana ganin wannan kuɗin da kake samu, yaron kasuwanka yana ganin kuɗin da kake samu shi ke tara maka kuɗin. Zai je rinka gaya wa kansa aikin banza, muna ta masa wahala, mu muke tara mai kuɗin. Alhali da kuɗin ka ya tarar da kai. Don haka zai yi abin da sai ya karya ka. Akwai mutumin da na sani, na sha faɗa a karatu, wallahi na san mutumin da mutumin arziki, yana da wadata, da ko yara ya zuba musu harka ta miliyoyi. Umra kawai ya tafi, da ya je ya dawo, sun gama kassare shi. Ya zo ya lissafi ina kuɗi, miliyoyi babu. Sun yi dabarar da suka yi, sun kautar da kuɗin. Yanzu ko a ƙasar nan za ka yi rashin gaskiya, in dai da kuɗi za ka samu wanda za su taimaka ma. Wallahi ko ba ka da ƙwaƙwalwar da za ka iya yin rashin gaskiya, in ka samu wani zai sayar maka da tunaninsa. Wallahi ina taƙaita muku, mutumin nan da ciwo ya kama shi ya kwanta, saboda baƙin cikin wannan kare da aka yi mai ta arziki, aka rinka zurubtun kai shi Indiya ne, Saudi, Germany ne, ina ne, ina ne, ana ta cinye kuɗin a kuɗin jirgi da kuɗin magani. A taƙaice dai mutumin nan mutuwa yi. Kuma ni da shi na sani, mun tattauna, ya gaya mun sababin ciwon sa kenan. Yaran kasuwansa suka karya shi. Ba haka ake yi. Ka ɗauko mutum yana cikin wahala, ka sama masa aiki na gwamnati. In yayi ƙarfi ya zo ya yaƙe ka. Ko ka shiga wahala ba zai taimake ka ba. Ko kuma a ofis ne so yake ya kawar da kai, kai kanka a kujerar ya ture ka, ka yi gaba ka bashi wuri ya samu. Idan abin hawa ka ba mutum yana tukawa, tunda ba nasa ba ne, sai ya rinka maka mugunta, ya rinka shiga ramuka, da kicin ya faɗa ya gudu yana, saboda bayi da matsalar kuɗin gyara. Ba kadararsa ba ne. In yau ka kore su zai jefar maka ya je ya ɗauko wani. Abin da muke yi. A baka abu dan Allah ka yi yaudara. Za ku iya buga misali dubu. Ya ce aka ɗauka aka baka dan Allah, ka yaudare su, ka ci mutuncin yar. Aka ba shi ita, wulaƙanta ta, ya zaga uwarki ubanki, ya kira uban nata da ya ba shi ita, ya ɗura masa ashar. Abin da ake kenan yanzu, ka auri mace, ka kira sunan mahaifinta a gabanta, ka danna masa ashar, ka ce in ta yi magana za ka ɗebe ta da mari kuma ka kore ta gida. Ka ce abu Allah baka haƙuri. Duk wannan magana na gaya muku ba wai da ka ba ne, duk na san an yi. Haka duniyar take. Sai ka rufe ido ka lalama waye mai amana da za ka iya taimakonsa bai kunyata ka ba, bai tozarta ka ba, bai karya ka. Musamman akan harkar kasuwa. So yake ya zama irinka a dare ɗaya. Shekarar ka 37 kana zurubtu kana neman kuɗi. Ko jiya nan da daddare wajen 12 dare wani yake gaya mun, wani mai attajiri ne dan uwan waya. Ya ce wallahi malam na wahala. Ya ce ya aka? Ya ce wallahi ba abin da ban yi ba malam. Na yi wanke-wanke, na yi tsince-tsincen bola, na yi shara, na yi sai da ruwa, na yi tallan kuli-kuli a bakin danja, tallan cincin ɗin matan mutane, na yi almajiranci, na ɗauki pure water na yi ta kaiwa, na sai da ayaba, na yanka rake, na tura wheelbarrow. Ya ce ba duk abin da kake tsammani, ya ce na iba wannan, mu muke riga kowa zuwa na ibo sammakon tsintar rubabbun lemu. Ya ce malam mushe in mun san mun ɗauki mushe in mun kai shi za a saya za mu samu kuɗi sai mun ɗauke shi. Ba wanda ba yi ba. Amma yanzu Allah ya rufa mu asiri.
Ma ga abin da na mallaka ba. Lokacin da yake mun wayan ma yana cikin wani five star hotel. Ya ce yanzu haka malam AC nake ɗiba na fitar hankali. Ya ce kuma ga ni ga masallacin Annabi yanzu haka hotel na da na ɗaga labule ina hango masallacin Annabi. Ya ce malam wallahi kuɗi na nake morewa malam. Wallahi ya ce kuɗin sa yake morewa wallahi. Ce gaskiya ka wannan. To yanzu wani yayi wannan wahala sai ya zo ya ɗauko yara a kasuwa, sai wani ya gan shi wai ya ce wai ya samu wai kuɗin banza. Ya yi faci, ya yi walda, ya tura kura, ya sai da tsire, ya sai wani mai nama na haɗu da shi a can wajen post office, ya ce malam kaga kafan nan tawa? Ya ce wallahi tallahi daga nan har Yan Kaba, ƙarshen ramin ɗin nan na Yan Kaba, wallahi da kafa nake zuwa. Ce dan Allah, ce ƙwarai kuwa. Ya ce yanzu yanzu na san za a sai kayana zan je wallahi da kafa. Ina tafiya yana kaina ga nauyi ina sai nama. Wallahi nake gaya muku. To duka mutum ya gama wannan wahala, daga ƙarshe Allah ya bai wani ɗan fatahi. Haka Allah yake lamarin. Ka gama wahala can ƙarshen rayuwarka shekara 40, 45, 50, 60 da wani abu sai tulo ma kuɗin. To kuma matsala kuma shekarun da zaka ci kuɗin ba yawa. Bai fi shekara 10 ko 20 ya sauran ma ka mutu ba. Sai a tila ma kuɗin. To sai wani kuma ya zo ya ce wai ka samu wani kuɗin banza. Bari ya karya ka. Yan dai ma ma'aikacin gwamnati wanda yake ofis, kuɗi suke zuwa suke gindaya masa, amma irin 'yan kasuwa ɗin nan, ai suna wahala. To wanda ya kira ka ya taimake ka, zo ka yi aiki in biya ka, sai ka yaudare shi ka ha'ince shi, ka sai da kaya bai sani ba, ka kulla kaza kai kaza kaza bai sani ba. A'ta bi thumma ghadar. Wa rajulun ba'a hurran fa akala thamana. Da mutumin da ya je sai da ɗa ya kai shi kasuwa a matsayin bawa, ɗa ne a dole ya mai da shi bawa, kuma ya sai da shi kuma ya ci kuɗinsa. Ya ce wallahi sai na yi jayayya da shi a gaban Allah, in ji Annabi. Wa rajulun istajara ajiran fastawfa minhu al-amala wa lam yu'tihi ujrata. Da mutumin da ya kira ma'aikaci ya zo ya yi masa aikinsa cikakken aiki don mugunta da keta, kurin ya ƙi biya shi. Ya yi ta mai walawala, yana ganin cewa ya fi ƙarfinsa. Ya zo, ya zo, ya zo, ya zo, kai ka biya shi. Ko ka nuna ma za ka ɗau mataki a kansa in ka sake ganin sa a wurinka. Annabi ya ce duk wanda ya wannan wallahi sai na yi jayayya da shi a gaban Allah ran tashin alƙiyama. Hadisin Bukhari ne. Yaya ana yin wannan ko ba yi? Ana yi? Duk wanda ka sa shi aiki baka biya shi ba ka shiga uku. Yan kawo misali mutum ya hau ɗan adaidaita sahu, wai shi mai wayo ne, ya yi tafiya da kai mai nisa, kana zuwa sai ka zaro 1,000, ka ce kai kana canji kuwa? Wallahi ba ni canji. Shi ɗan adaidaita sahu yana jin tsoron kar ya sauka daga kan adaidaita sahu ya barka a ciki kar a samu matsala. Shi Alhaji ka nemo canji, shi kai ɗan tsaya bari in duba canji a kantin can. Sai kai ta baya, tunda ba ganin ka yake ba, kawai sai ka ƙara gaba. Ka ajiye bawan Allah ya sha jira ya gaji. Kai kana murna ka hau adaidaita sahu baka biya ba ka tafi. Sau da yawa ana wannan wallahi. Da ba ma wannan ba malam. Mutum sai ya rikice da gangan, sai ya ɗauki ₦200 sai ya bayar, ya ce ban canji. Idan aka zo ba shi canji sai ce ya na ka bani kaza? Ce ba 200 ka ban ba? Ce wallahi ba 200 ba, 1,000 na baka. Ɗan rainin hankali za ka kai ɓarawo ne kai ɗan iska. 1,000 na baka. Kana ban canji na mara mutunci kawai. Kuma 200 ya baka. Haka ake yanzu. Ka rufa shi da surutu da bayani da hayaniya. Mai mota ko mai adaidaita sahu ya canjo 500 har da ƙari, 700, 800 ya ɗauka ya baka. Alhali 200 ka bani.
Haka ake business. Neman kuɗi dama za ka duba iya mai abun hawan, iya wautarsa, ko kai dabara, mutum uku suna iya hawa, sai wannan ya mika, wannan ya mika, kai mika, riƙe nan, kai mika, sai a ɗan rikita da shi. Musamman ka san matsalar su, suna buɗewa su ɗan jefa kuɗinsu a cikin wani akwaku, ko wani da ya ɗauka sai tubi bai ya sa a cikin aljihu, sai mutum ya rikice ya ce wallahi sam. Masu gidan mai ma suna yi. Ka san ana samun ɗan kuskure. Kai, zuba mun mai, Alhaji, na nawa za a zuba? Zuba na 5,000. Ka zaro, kafin ya zuba maka ka ɗauki 5,000 ka miƙa masa. Kuskure. A ƙa'idar gidan mai sai an zuba ma ka gani, ka sani ko iska zai zuba ma, ko ka sani bayan ka bashi 5,000 ɗin injin ya lalace ko wani abu ya faru. Kuma a hayaniya irin ta gidan mai ɗin nan, kai ka manta, shi ya manta. Kai, zuba mun na biyar, 5,000, ka zaro 5,000 ka bashi kafin ya zuba ma. Yana da kuɗi ya fi 40,000 a hannunsa, ya haɗa ta, ya manta, sai ya zo ya dura maka. Sai ka zo za ka yi kiki, za ka tafi, sai ce, "Alhaji, ba ni kuɗi." Kai yanzu ban ba kuɗi kafin ka zuba? Ce, "Wallahi baka ban ba, ba kuɗin hannuna baka ban ba wallahi." Wani nan ma an masa haka. Wai shi Alhaji wai yana cikin mota, ya rubo 5,000 ya miƙa mai kafin ya zuba ba. Na 5,000 za ka zuba. Ya ba shi ya riƙe. Ashe ya je ya zuba wannan adaidaita sahu kafin ya zuba masa. Ya zo ya buɗe, ya danna mai na 5,000. Sai da aka gama, sai ya zo bakin ƙofa ya ce, "Alhaji, kuɗi." Sai ce, "Ha? Kuɗin da na baka ma." Sai ce, "Wani kuɗi ka ba?" Sai ce, "Yanzu ban baka kuɗi a nan ba?" "To ina ka bani? Ka bani zan ce baka ban ba? Alhaji, ka ban kuɗi na da Allah." Sai ce, "Wallahi na baka." Ya ce, "Wallahi baka ban kuɗi." Ya ce, "Kai ni za ka rena hankali?" Ya ce, "Kai ne ɗan rena hankali, ka zo guri na ka sha mai ka ƙi ka biya ni." Sai ce, "To dan ubanka ba zan biya ba." Ya buga motar sai ya tafi. Ya zagi mai sai da ba. Baƙin ciki ya ishe shi. Ya tafi. Ya ce, "Wallahi tallahi na biya." Shi kuma ya ce, "Wallahi ba biya shi ba." To wani zai iya yi maka da gangan, wani kuma akan kuskure. Wani haka yake, dama ya saita. Kai ba ma wannan ba malam, ka san me suke yi? Kana zaune, yawanci alhazan birni masu shan mai ba sa sauka ɗin nan. Ya ba wa ɗan adaidaita sahu, kai nawa za a sama, dan an danna, kai nawa za a sama, dan an danna. Bai juya litar ba. Na kaza zai zuba maka. Kai baka je kaga ya danna ma kuɗin zai, na 7,000 zai zuba ma, sai ya danna maka 3,500. Inda kana cikin AC, kana shan AC, kai ka bi ya kula maka 3,500, ya ce ka bashi 7,000. Haka suke yi. Duka ya san wannan ciwa-ciwa da nan idan ya zo ƙarshen litar zai irga. So duk kuɗin da ya na rashin gaskiya nan kawai ware su zai yi. Malam, duk da haka al'umma annabi suke cin abinci a yau. Sai wanda Allah ya. In na ce zan ta baku misali daga nan sai mu kai har kasuwa. Kowane mai sana'a sai wanda Allah ya kuɓutar. Malamin makaranta an ɗauke shi aiki, shiga ajin yara. Open the exercise book. Jefar da abin. Oya, read, monitor, read. Wallahi sai ta bacci. Bacci, bacci. Ko kuma yanzu lokacin wayan nan, kaga an sayi lokacinsa, ku yi haƙuri. An sayi lokacinsa, ba an biya shi ba? Wallahi tallahi period ɗin minti 35 ne, gaba ɗaya minti 20 ya ƙare a chatting. Wai yana koyarwa, wai yana duba WhatsApp. Wai yana koyarwa, wai yana duba wai Facebook. Wai yana koyarwa, wani an bugo masa waya, ya yi minti 15 yana karɓan waya a wajen aji. Gaba ɗaya hissar minti 30 ce. Kana tsammanin wannan abu Allah bai zai tambaya ba? Sai ya tambaya. Arna kafirai America, Ingila da kake ganin su, a ma'aikatan su wallahi ba a ɗaukan waya. Kai caje ka ma za a yi kafin ka shiga ofis ɗin ma, ba za ma ka shiga da waya ba. Saboda tsabar sun sai lokacin ka kawai minti 1 ba za su iya bar ma na banza ba. Amma mu musulmi ba. Duka waɗannan abubuwan kuna ganin su ƙanana. Muna gadara, muna da rufin asiri, muna aiki. Mutum yana tara kansa masifa bai sani ba.
Wanda aka ɗauke shi aiki ba a biya ba. Manya-manyan jami'an gwamnatoci, kashiyoyi da accountant accountant, wanda da irin da da ake table payment ɗin nan, sun ci kuɗin mutane. Wani wani kuɗin albashinsa 25,000 da naira 5 da naira 30 da naira kaza, sai ya ɗauki 25,000 ya baka kawai. Sa hannu, naira 35, naira 25 na wannan canjin tana durowarsa ya riƙe, ba zai baka ba. Suna nan da yawa. To gwanda ma yanzu da ake e-payment ɗin nan, kowa ake tura mai yake ganin alert. An ɗan rage zaluncin da ake yi. To amma yanzu ma a haka a wajen turawa akwai masu cirewa. In za a tura mata a kwamfuta sai a cire su bashi. Wakadhalika idza zalama yahudiyan aw nasraniyan. Imam Zahabi ya ce to ka sani fa zaluncin nan, ko ba Yahudi ka zalunta, ko ba nasari ka zalunta, ko ka kallafa masa, aw kallafahu fawqa taqatihi, aw akhadha minhu shay'an bighairi tibi nafsihi, ko ka dora mai wani abu bai zai iya ba, ko karɓi wani abu ba tare da sarransa ba, fa huwa dakhilun fi qawlihi ana hajijuhu, yana cikin faɗin Annabi, ni ne zan yi masa jayayya a gaban Allah, wa ai ana khasmuhu, ni ne zan tsaya masa ran tashin kiyama. Ko ba Yahudi ko ba nasari musulmi ya cuce shi sai an biya. Ina masu cewa ai arne ne mu cuce shi kawai, ba ka ake faɗa ba? To ko arne ka cuta sai ka biya. Dan wani gani yake cuta arne halal ne, ya ci kuɗin arne, ya ci kuɗin banza. Wallahi ba ka ci kuɗin banza ba. Yace wa min zalika an yahlifa ala dainin fi dhimmatihi kadiban fajiran. Mutum ya zo ya rantsuwa, ana bin sa bashi, ya rantsa ya ce wallahi tallahi ba a bin sa, kuma ƙarya yake. Kamar yanzu misalin da na baku na mai wannan wanda ya gabata. Mutum yana iya zuwa mana ana bin sa ake maka rantsuwa ya ce san bai san da wannan ake ba. Lima sabata fi sahihaini annahu sallallahu alaihi wasallam qala man iqtata haqqa imri'in muslimin bi yaminihi, duk wanda ya karɓi wani haƙƙi, ya ciri wani haƙƙi na musulmi ba tare da haƙƙinsa ba, faqad awjaba Allahu lahu an-nar, awjaba Allahu lahu an-nar, to hakika wallahi ya Allah ya wajabta masa wuta, wa harrama alaihi aljanna, kuma Allah ya haramta masa aljanna. Ina bin ka 350. Wata rana mun je za ka sai katin waya, aka ba da kuɗi ba canji, na cika maka. Kawai aka zo ka ce kai baka san wannan zancen ba. A ofis ɗinmu ne muka sai abinci, baka biya mai abinci, muka ce wani ɗan biya mun da Allah zan biya. A mu'amala ce aka yi ta kasuwa, a kaza kaza aka yi. A kaya ne ka zo ka siya, muna rubuta lissafi, kawai sai ka zo ka mun rikici ka ce wallahi baka san da wannan bashin ba. Ga sa hannu da komai, ka ce ƙarya aka maka. Duk wanda ya ci hakkin wani ba tare da haƙƙi ba, ya wajabta wa kansa wuta. Aka ce ya manzan Allah, wa in kana shay'an yasira, ya annabi yanzu ko na abu ne kaɗan? Annabi ya ce wa in kana qadiban min arak, wallahi ko itacen aswaki ne. Ko icen aswaki ne ka cuci wani, sai ya kai ka wuta. Allah ya fi mana. Mun sani ba kuna gane karatun nan? Ana fahimta? Allah ya gane da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.